What's up, curious guys? Idan kana mamakin me yake faruwa a cikin oven duk lokacin da ka saka abincinka a ciki, to kai ma kamar ni kake. Sannan hakan ne ma yasa da je na bincike menene yake faruwa, wai me yake dafa shi ne. Sannan kuma za ga kusa kasan wannan rotating plate din babu wani heater, ma'ana babu wani abun da yake sa shi yayi zafi. To me yake faruwa ne a ciki? Zan maka bayanin abin da yake faruwa. Abun da ya sake irin wasu daga cikin nau'ukan oven ɗin nan microwave, saboda suna sake wani ƙaramin microwave ne da shi ne yake dafa abincinka. Kuma bari in gaya ma yadda haka yake aiki. Duk lokacin da ka buɗe oven naka, ma'ana ka kunna shi ko kuma ka danna start, wato electricity, ma'ana wutar lantarki, suna zuwa wannan heart of microwave ne. Wani abu ne a ciki wanda ake kiran shi da suna magnetron. Wannan magnetron ɗin a cikin shi akwai abu da ake kiran shi da tungsten filament. Tungsten ɗaya daga cikin karafa ne da ake samu a duniya da irin su iron, aluminium da dai sauransu. To wannan tungsten filament ɗin yana acting a matsayin negative electrode ne. Yana saka wasu electron duk lokacin da wato ainihin aka yi power nashi da wutar lantarki. Sannan ana kiran wannan da suna thermionic emission, wanda kuma a gefen shi akwai wasu karafa da aka yanka su round round wanda suna nan kamar copper plate ne. Sannan kuma akwai wasu curve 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 har yanzu a jikin su gabaki ɗaya. Wannan su kuma suna acting a matsayin positive electrode. To duk lokacin da negative electrode da ake emitting nashi daga wannan tungsten filament ɗin ya haɗu da wannan positive electrode ɗin da na wannan wato plate plate ɗin da suke zagaye da shi ɗin. To duk lokacin da kuma negative electrode da kuma positive electrode suka haɗu, suna creating na wani strong electric field, wanda wannan electric field ɗin yana jawo electron. Sannan kuma akwai manya-manyan magnet, ma'ana kuran ƙarfe guda biyu, ko kuma in ce mayen ƙarfe a sama da ƙasa, wanda su kuma suna creating na wani magnetic field da ƙarfi, wanda magnetic field is that perpendicular to the electric field. Hakan yana saka wannan electric field za su yi moving in spiral rapidly, ma'ana su wailu da ƙarfi kuma da wuri. Saboda haka a maimakon su dinga tafiya a center, za su dinga tafiya ne in a spiral shape, za su dinga wucewa ta tsakankanin wayannan rings ne, wanda kusan dole su yi transferring na energy saboda electric field ne ya haɗu da magnetic field, wanda haka yake kirkiro electromagnetic oscillation, ma'ana ce electromagnetic za su dinga zazzagayawa a wancan wurin. Hakan fa yana samar da microwave mai ƙarfi wanda yake kusan 2.4 gigahertz. Sannan kuma kusan dole combination of these two energy zai samar da zafi, wanda wannan zafin kuma akwai wani fankan da yake hure wannan zafin waje. Saboda haka zafin da ake samarwa din ma ba wai shi yake dafa abincin kan ba. Na san yanzu dole zaka saurara ka ga me yake dafa abincin ka. Wannan energy da ake samarwa gaba ɗaya a cikin wannan abu din, wani ƙaramin part ne yake ɗaukar shi yayi directing nashi waje, wanda wannan tiwon ana kiran shi da suna antenna lobe. Wannan antenna lobe din ya direct da wannan electromagnetic energy din, zai direct nashi zuwa wani abu na kiran shi da suna waveguide. Sannan kuma shi wannan waveguide din shi zai direct na wannan zuwa abincinka. To a abincinka kuma akwai ruwa dole a ciki. To wannan ruwan kuma yana da negative oxygen ions da kuma positive hydrogen ions, wanda wannan yana iya girgiza wannan water molecule ɗin kusan sau miliyan a second ɗaya. Wanda suna yin haka ne saboda suna so su yi aligning, ma'ana suna so su bi girgizan da wannan microwave yake yi shi ma kusan sau miliyan a cikin second ɗaya, wanda haka zai create na friction. Kuma kusan me friction yake samarwa? Ma'anar friction shine duk lokacin da body da body, in aka ce body zai iya zama komai, ko itace da itace, ko gawayi da gawayi, ko jikinka da jikinka, ko kayanka da jikinka da dai sauransu. To friction shine duk lokacin da surface nasu ya haɗu sannan kuma yake gogan juna. Wani lokaci za ga surface da surface akwai laushi, ma'ana zai wuce fit kawai. Wani lokaci kuma za ga surface da surface akwai kauri da dai sauransu. To duk lokacin da kake ta yi yana samar da friction, ko hannunka ne kai haka kake ta yin haka, to irin wannan friction ɗin ne fa yake samarwa saboda girgizan da wannan water molecules suke yi a cikin abincinka, wanda wannan zafin da yake samuwa dalilin wannan friction ne shi yake dafa abincinka. Dan da wasu lokuta sai ka ji abincinka yana tiriri ya dafu. Hakan dai ma ya saka baya buƙatar sai an wani yayyafa mai ruwa idan zaka saka abincinka a cikin oven. To shin wannan abun da yake faruwa a cikin abincin mu yana da kyau ga lafiyar mu kuwa? Ku tura min tuƙi a comment section sai a amsa mu. Bar wasa. Nemi ilimi yallaɓai.